Daga cikin dalilan, ga wasu hadisai har wa yau a cikin Sahihul Bukhari waɗanda ke ƙara nuna muhimmancin sallar la'asar. Saurari Imamul Bukhari kaji, ya ce: babun ismu man fatatuhu al'asru. Ga bayani akan laifin wanda sallar la'asar ta kubuce mishi. Ina ma'anar kubucewa? Ko bai yi ta a jama'a ba, ko bai yi ta akan lokacinta ba, ko ya ƙi ta gaba ɗaya. Menene laifin da sallar la'asar ta kubucewa mutum zai samu? قال الإمام البخاري: حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yarda, ice lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: allazi tafutuhu salatul asri ka annama wutira ahlahu wa malahu. Mutumin da sallar la'asar take kubuce mishi, to kamar yana asarar iyalan shi ne da dukiyar shi. Ina ma'anar wannan hadisi? Shine wata riwaya ta zo a cikin littafin Al-Musannaf ta al-Imamu Abdulrazzaq San'ani, sai ta fassara ta, ta ce mutumin da sallar la'asar ta kubuce mishi, da a ce sallar la'asar ta kubuce wa mutum, gwamma ya waye gari ya yi asarar dukiyar shi, ya yi asarar iyalan shi. Ina ma'anar wannan magana? Ka koma gida ka samu gidanka ya ƙone ƙurmus, duk abin da ka mallaka a duniya, da 'ya'yanka da matanka da iyayenka da komai naka, ka yi asarar shi gaba ɗaya. Wannan asara ta kai asara a rayuwar ɗan adam, kuma asara ce wadda ko maƙiyinka ya zo ya ganta sai ya tausaya maka. To irin wannan asarar ta fi sauƙi da a ce baka sami yin sallar la'asar ba. Sallar la'asar na da girma ko ba ta da girma? Tana da girma. Imam al-Bukhari ya ce: babun ismu man taraka al'asra. Mutumin da ya bar sallar la'asar da gangan, wani laifi ke kan shi? قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا هشام قال حدثنا يحيى بن أبي كثير عن أبي قلابة عن أبي المليح قال: كنا مع بريدة في غزوة في يوم ذي غيم، فقال: بكروا بصلاة العصر، فإن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من ترك صلاة العصر فقد حبط عمله. Wani tabi'i mai suna Abul Malih ya ce mun kasance tare da malaminmu sahabi mai suna Buraida a wani yaƙi da muka je. A wannan yini an yi judo, rana bata samu bayyana ba. Sai malamin namu ya ce, ku yi marmaza ku yi sallar la'asar da wuri. Ina alakar wannan maganar? Saboda tun da an yi judo, mai yiwa har rana ta faɗi ba su sani ba. Sai ce to ku yi marmaza, da kun ga sallar la'asar ta shiga, ku yi marmaza ku yi ta, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda duk ya bar sallar la'asar, to haƙiƙa ayyukan shi sun ɓaci. To wannan hadisi yadda ya zo hadisi ne na inzari ko bashi haka da ɗumi-ɗumin shi. Wanda duk ya bar sallar la'asar, to aikin shi ya ɓaci. In aka ce me ma'anar wannan, sai a ce baka san ɓacin aiki ba ne? Ka san ɓacin aiki? Eh. Ka ƙi yin sallar la'asar? Eh. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, aikinka ya ɓaci. Duk kai da komowa da malamai suka yi don su fuskantar su rage kaifin da wannan hadisi ya zo, za ka ga duk ta'awilat ne suka bayar, waɗanda in ka zo za ka iya watsar da su ka ɗauki hadisin a yadda ya zo. Domin da suka tashi sun yi ta'awili, wani aiki ne ka shagaltu da shi har ya hana ka zuwa yin sallar la'asar? Sai suka ce wannan aikin ne ya ɓaci, shine aikin da ake cewa ya ɓaci. Misali, tela ne kai, shushaina ne kai, a'a manomi ne kai, a'a malami ne kai, rubutu kake ko karatu kake ko wani abu kake, har ba ka yi sallar la'asar ba. Sai suka ce abin da ake nufi, shi wannan aikin da ya hana ka zuwa sallar la'asar din shine ya ɓaci. Wannan ta'awili ne. Wasu suka ce wannan tsoratarwa ne, baya ɗaukar zahirin lafazin shi cewa aikinka ya ɓaci. Waɗannan duk ta'awili ne. Ka bar hadisin yadda ya taho daga harshe mai tsarki ya shiga cikin kunne da ɗumi-ɗumin shi. Mutumin duk da ya sake ya bar sallar la'asar, to aikin shi ya ɓaci. Bashi a haka.
Wannan na nuna muhimmancin sallar la'asar ko baya nuna muhimmancinta? Yana nuna. Wannan ya nuna sallar la'asar tana da girma ko ba ta da girma? Tana da girma. Akwai haɗari ka bar sallar la'asar ko ba haɗari? To a kula da dukkan salloli, musamman sallar la'asar. Yanzu kun ji babbar hikima daga cikin hikimomin da ya sa Allah ya ware sallar la'asar kenan. Ya ce hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli duka, wasu salatul wusta, hadda sallar tsakiya ma. Domin me? Ba a taɓa cewa wanda ya bar sallah azahar ko magariba ko isha ko asuba aikin shi ya ɓaci ba sai la'asar. Don haka a can Allah ya ware ta ita kaɗai, ya ce har ma da la'asar. Wato ku kiyaye dukkan salloli, amma ku fi kula da sallar la'asar.